Sauraron mu, muna tare da jigo a tafiyar jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da kuma jihar Zamfara gaba ɗaya. Ya ranka ɗe, mu saurari da so ya san sunanka daga bakin.
Sunana Honorable Salisu Musa, Tsafe Kainuwan Garewa.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Ka halarci wannan ɗaurin aure na ya daga diyar ko kuma 'ya'yan ku zan ce. Diyar mai girma Musa Mallaha Talban Gusau. Wannan irin godiya za ka yi ma Allah maɗaukin sarki da ya baka dama ka halarci wannan ɗaurin aure?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana ta 19 ga watan 5, hijira ta 2023, rana ce ta mai matuƙar muhimmanci da tarihi gare mu, ganin yau an ɗaura auren ɗiyanmu, ɗiyar amininmu Alhaji Musa Mallaha Talban Gusau, a babban masallacin Juma'a na cikin gari, wanda ɗaurin auren ya samu halartar muhimman mutane, ganin da uban angon da uban amarya duka su mutane ne na mutane. In ka dubi shi angon, ɗa ne ga wani babanmu Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Ita kuma yarinya ya ce ga abokinmu, amini, abokin aiki, abokin siyasa, Alhaji Musa Mallaha Talban Gusau. So wannan aure ya samu halarcin mutane masu muhimmanci, wanda alhamdulillahi muna godiya daga da dukkan wanda ya zo na nesa da kusa wajen wannan ɗaura aure. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma muna fatar Allah ya zaunar da su ma'auratan lafiya. Allah ya sa a ce da aka yi. Na'am.
Wace shawarwari za ka baiwa ma'aurata?
To, shawara dai ba abin da ya yi haƙuri, haƙuri tsakanin ita amarya da shi ango. Kowa a haƙuri da juna, tunda aka ba haka nan aka yi auren ba, an yi auren ne bisa ga yadda ta junansu. Tunda har sun yadda, to ya kamata su yi haƙuri da juna, su zauna lafiya, domin Allah ya cika cikin al'amarin, kuma Allah ya ba su ɗaya da yababbu, kuma Allah ya sa su zama cewa wannan aure shine sanadin tsira da shiga aljanna gare su baki ɗaya.
To, muna godiya ƙwarai.